Har ma kuma a marathon kenan a turanci.
Akwai na ba nan baka na sanda da za a dangana.
Wanda za ga cewa akwai abubuwa da yawa, ba magana kawai ake mu yawanci hankalin mu ya fi tafiya cewa kawai ƙungiya bata sami abin da ya shafi buga ƙwallon ƙafa ba, amma akwai wasanni da yawa. Yanzu kan muka gama da wasan beach soccer, akwai shi shi ma a wannan duk wasa da ka sani, wanda ina ganin cewar ma an ce kamar wasannin gargajiya irin su langa da sauransu ana tunanin za a shigo da su cikin wannan gasa ta Olympic.
Kaɗan na.
Da gaskiya wannan dama ce, kuma abu ne da mutane za su samu rayuwa, watakila kuma hankalinsu baya je zuwa kai, ko a ce ka zama wakilin Najeriya a wannan tawaga ta za ta tafi zuwa Olympic, abu ne da za a samu riba. Amma fatanmu shine duk wanda suka wakilci Najeriya nan kuma Allah ya sa su dan dawo da ko 'yar tagulla ko azurfa dai, duk abin da ya samu. Amma kar a je a dawo ba komai. Amma yawanci wannan sunan da ka kawo na Tobi ya take da suna?
A Musan na da Favour Ofili, gaskiya ne.
Za ga cewa sunanta ya yi amo, kasan duk shekara ita dai ake ɗauka. A ƙalubale ga wanda suke so kuma su ga cewa ya za mu ma mu zama kamar su, kar abin ya zama cewa kamar wani gado a ce duk shekara kai ne zaka wakilci ƙasa. Wannan yana nuna na kasancewa kamar babu kowa. Amma idan matasa sun yarda cewar za mu tashi mu ma mu zama abin da muke so mu zama, wata rana sai ka ji ana kiransa. Amma dai akwai dama mai yawa ga matasanmu idan ba aiki. Wannan harkar Olympic din za ta ba matasa aiki. To kaga akwai haƙƙin gwamnati da kuma haƙƙin shugabanni su nuna wa al'umma cewa idan baka samu aikin ofis ba, ga aiki na wasanni da zai iya baka rayuwa.
To, bari mu je ga ƙungiyoyinmu daga matakin ƙasa Najeriya. An je kammala kakar wasan shekarar 2023 da kuma zuwa kakar wasan shekarar 2024. Kai tsaye ma dai an samu ƙungiyoyi guda huɗu da za su wakilci Najeriya a gasanni guda biyu, mai daraja ta farko da mai daraja ta biyu, duka a yankin nahiyar Afirka. Kafin mu je ga shirye-shiryen da wasu ƙungiyoyin suke na yin garan bawul, bari mu fara da ƙungiyarmu daga matakin jihar Kano. Ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars da ke yunƙurin yin shiri na tinkara sabon kakar wasa. Iya cewa kakar wasan da shuɗe ba kakar wasa ba ce da za a iya tunawa a kuma alfahari da ita ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, biyo bayan a wato tsaiko a mabambantan matakai da aka samu. Na iya cewa dai wa'adin da aka bayar na tura takardu ga masu sha'awar ganin sun kasance a cikin jerin tawagar masu horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars, in ban yi kuskure ba, kamar ya kusa zuwa ƙarshe, in ma bai zo ƙarshe ba.
An gama.
Ya zo ƙarshe. Kuma muna dai dako mu ji rahoto daga sakatariyar ƙungiyar, shin an samu yawaitar masu rawa da suka turo takardun nasu ko kuma aka sun samu, kuma san wani mataki da shiri za a yi na ganin Allah labi sabon mai horaswa da zai jagoranci horas da ƙungiyar a shirye-shiryen shiga sabon kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Jita-jita dai da dama na ta karaɗe manyan shafukan jaridu, musamman ma a irin su Facebook da WhatsApp, na cewa yau za a ayyana wani, gobe za a ayyana wani, wanda muka shigo da mai magana da yawun ƙungiyar matan a makon da suka shuɗe ya ce babu wani batun cewa a gobe Alhamis a wani mabambantan shirye-shiryen da muka yi a baya za a ayyana Usman Abdullah a matsayin sabon mai horas da ƙungiyar. Illa iyaka har yanzu wa'adi bai kare ba na tsawon kwanaki ko makonnin da aka bayar na kowane mai horarwa ya tura takardarsa ga sakatariyar ƙungiyar, inda za a kira tattaunawa ta baka da baka kafin kuma a yanke hukunci a gaba ta ƙarshe na shin wani mai horarwa ne za a danƙa ragamar horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars. Wannan tsari dai shi ake ta bi a baya, ba wani sabon tsari ba ne. Na iya cewa magoya bayan Kano Pillars ɗin sun saba cin irin waɗannan labaran. Ba ka gani ya kamata a ƙara inganta kai a fagen bin tsari da ake bi na karɓar takardun ma da kuma ayyana mai horarwa, da kuma wannan jan ƙafa da ake yi, wanda a wannan gabar su kansu magoya baya sun nuna zaɓuwa, sun irin zaɓi su ga an gama da matakin mai horarwa, illa iyaka matakin garan bawul na sababbin fuskokin 'yan bal da za a kawo domin ƙara inganta ƙungiyar?
Eh, gaskiya tun a farko da aka ayyana cewar a tura takarda, irinmu da muke sharhi mun faɗi cewar wannan tsohon harka ce ta harkar ƙwallon ƙafa, ka ayyana cewa kowa ya kawo takarda. Kuma a nan muka yi magana cewa in kowa ya kawo takarda, a wanne mataki, wace irin takarda kowa zai kawo. Haka kai da kake neman mai horarwa, technical advisor a turance, sai ka ayyana cewa to sai mai lasisin ta Afirka CAF kaza, ta Turai kuma sai mai UEFA A ko kuma FIFA.
Tsarin da ita ƙungiyar take so ta ɗauka.
Take so ta ɗauka, saboda yanzu akwai, in ka shigo cikin CAF, za mu yi wata magana ta Fidelis Ilechukwu, za ga cewa yana da CAF B, to waye zai kasance mai horar da ƙungiyar?
Kuma a jiya ma da na tuntuɓi wasu makusanta daga sassanin ƙungiyar ta Enugu Rangers, sun tabbatar da Fidelis Ilechukwu har yanzu yana nan da ƙungiyar ta Enugu Rangers, babu kuma wani raɗe-raɗi da ake cewa zai iya raba gari ko kuma za a ajiye shi a kawo sabon mai horarwa.
To kaga idan dai shi zai kasance a layi, sai dai a cushe yanda ake faɗa a budget, a kawo wani da takardarsa a ce shine mai horarwa, a gaya wa CAF.
Amma tashi akan layi da ba da umarni, shi Fidelis ɗin zai ringa yi, tunda ita CAF ba za ta ce tashi kar ka ba da umarni ba. To kaga wannan shine abin da kake saba doka. Da haka sai ka ƙara da kundin gasar Premier League, wanne mai horarwa ta ce ta ya halatta ya tsaya akan layi a matsayin technical advisor, cewa ta sai mai CAF B. To kaga irin wayannan abubuwan su ne abin da ya kamata ƙungiyar ta ce sai mai kaza shi zai turo da takarda misali ma, amma turo da takarda.
Amma kai a matsayinka na mai horarwa da kake yunƙurin tura takardar ka misali a sakatariyar ƙungiyar ta Kano Pillars, ya kamata a ce duk waɗancan dokoki ka sani. Idan har baka cika sharuɗin ba, babu amfanin turawa ma jami'a.
To ai ba a gaya ma ba, ce akai kowa ya turo da yake nema, wataƙil mai NIS ma zai iya turo.
To amma kai a matsayinka na mai horarwar, ai ba laifi ba ne idan ka bi irin a tarihi ka kalli dokokin da aka gindaya kafin ka tura.
Ai Sadiq, babu zato, ita rayuwa baka yin zato. Ko aiki aka zo ɗauka, duk inda aka kafe abin da tallan aiki zaka ji an ce mai HND, mai kaza, mai kaza, kar ka wuce shekara kaza, sai mai kaza, duk ana faɗar guidelines.
Za a ce an ce mai
Da haka wannan muna faɗa cewar wataƙil ba su zo ba ko hankalinsu bai zo kai ba, su gyara. Kuma kai ka san ma masu horarwar da zaka faɗa. Mun faɗi wannan misalin, idan yau ƙungiya ba ta da mai horarwa, zaka ji an ce ana sa ran wane da wane da wane a ciki, ƙungiyar ba za ta fita daga cikin wane.
To an dai Haka ne kenan a Pillars ɗin ai ana faɗa ana sa ran wane da wane.
Eh, shine ai nace ma inda to me yasa ake wahalar da mutane? Nace kuma in da mu baya, abin da ya faru da Audu Mai Kaba, tun raɗe raɗin da ake cewa shi za a ba, to kuma aka ce a tura, wayansu suka wahala ana ruwa ma, wayansu suka je suka yi interview, a ƙarshe shi aka ba. Wa ya fito ya gaya ma cewa ga nawa ya ci a interview din, ga kaza? Da aka ga wancan abin formalities ne kawai, wani abu ne da ake yi. Da haka yanzu ma abin da muke ji shine, kuma tun ranar har yau za ga cewa kullum abin da yake fitowa shine Usman Abdullahi ya zama mai horarwa. Da haka ni kira na a nan shine ga shugaban ƙungiyar, shi Babangida Umar Little, idan Pillars ba su tsaya sun sa tunaninsu ba, abin da ya faru da su wacce shekarar shi zai ƙara faruwa da su wata shekarar.
Ba a fata ne.
A'a, to ai ba magana fata ba ce, magana ce ta kai daidai ko kai abin da ya kamata. Abin da nake magana kuma a nan shine, idan dai sun san ga mai horarwar da suke so ko ga mai horarwar da shugabanninsa suke so su ayyana, shi kuma watakil baya so, to akwai buƙatar su zauna da shi mai horarwar da yake ganin cewar watakil shi ko bai fahimce shi ba, su zauna su ga cewa za su iya fahimtar juna. In sun fahimci juna, kaga akwai maganar rashin fahimta. Amma mutane daga gefe su ringa zuwa su ce Sadiq ɗin nan ba kaza kaza, wannan ba kai adalci ba. Amma ka zauna da Sadiq ɗin nan kasancewar to ya
Kai a mataki na binciken ka haka ke gani, ko hasashe ne ko kuma alamun ka gani?
Alamu, ina da hujjoji na. Ko yanzu ka taba ni zan fito ma da su.
A ba sai an taɓa.
A wai misali ga su wanda yake ganin cewar me yasa ka ce haka, dan jami'an gwamnati sun zauna da Usman Abdallah cewar kai muke fatan ka kasance mai horarwa, kai kuma mai horarwa, kai kuma ciyaman ɗin ƙungiya, kai kuma ana tunanin cewar an tuntuɓi tsohon mai horar da ƙungiyar lafa ta Kano Pillars, Emmanuel Leonis Social, da shi Da shi da wannan coach ɗin na Sporting Lagos.
Ɗan Bature kenan. Oh, okay, Paul.
Paul.
Na.
Ana tunanin cewa shi ciyaman ɗin su yake sha'awa.
Paul Ofo, na.
Idan kana sha'awar su babu laifi, to kowanne akan wanne mataki zai zo. Kuma ga wani kuskure da na ga ƙungiyar suna ƙara yi tun yanzu, suna gayyata 'yan wasa ba tare da suna da mai horarwa ba. Wannan babban kuskure.
Shi ma wannan kayan binciken ka ya tabbatar da haka?
Sosai mana.
Na.
Technical director ne ni na wata ƙungiya. Da haka ni ma ina cikin nema, da haka sai na nema, kamar kasuwa ce, ya ka shiga sai ka ji an ce wani shi ma yana nema. Ai ba abu ne, ita harkar ball kullum a buɗe take. Da haka wannan ya sa min na san cewar akwai 'yan wasan da sun riga sun inviting cewar ku zo ranar Litinin, sun gayyace su ku zo ranar Litinin.
An gayyace su rana kaza.
To a nan na san cewar ya wa yake gayyata 'yan wasan ranar Litinin kuma ba mai horarwa, har yau ba ayyana mai horarwa ba. Sai yasa irinmu da muka dawo yanzu muke sharhi, ba magana muke ta ƙungiya ba, shine muke ba su shawarar su tsaya su haɗa tunaninsu guri ɗaya. Mai horarwar da watakil su suna gan cewa ba lallai su yi aiki da shi ba, to kar a zo a zamanto cewa ga inda shugabannin ciyaman ɗin suke so a yi, shi kuma ga inda yake so a yi.
Ita ma nan gaba za ta haifar da wani
Dole mana sai an samu synergy, duk aiki sai an samu synergy. Abin da yasa muke yin sharhi kai kake gabatarwa, saboda akwai fahimta. Inda kana kallon can ina kallon can, mai sauraro ba zai samu abin da yake so ba. Wataƙila za ka kawo labarin ce to ai wannan ba abin da za a tattauna ba ne. Shi kuma mai sauraro so yake ji cewar kana tambaya ta, ni kuma ina ba da ansa. Akwai abin da ma zan fita daga layi za ka ƙara dawo da ni. Sai da wannan synergy din. Shi kuma synergy shine fahimta.
Haɗin kai da samun fahimta.
Da haka mu muna kira a matsayinmu na 'yan jiha cewar shi ciyaman ɗin kar ya kuskura ko kuma kar ya ringa jin maganganun da wani zai zo ya faɗa. Ba lallai bai akwai su, ko a ce wai kana ɗau ɗan Kano Wannan duk abu ne da babu shi. Waye mutumin da za a kawo ya cancanta? To sai a zo a duba cewar ga abubuwan da muke so kai, ko kuma mu tambaye ka ma wai kai me kake so kai in ka karɓi ƙungiyar nan? Za mu iya cimma abubuwan mu ni da kai? A ba za mu iya ba, to shikenan. Kaga tun a nan kowa ya san kowa, sai ka tafi plan B, sai ka tafi C. Haka ake a harkar iban 'yan wasa da masu horarwa. Ba wai ba su sani wani wata mantawa suka yi, ko kuma akwai mutane da in ba su yi wannan zige-zigen ba su kuma ba za su ci abinci ba. Da haka muna ba da shawarar cewa idan dai ba a haɗa kai ba, to kaga inda ƙungiyar ta ƙare a mataki na 11 a wannan kakar, to kuma kakar gaba kamar yadda ka ce ba ka fata, sai dai ka gansa a mataki na sha wani abu, har a ranar ƙarshe Pillars tana neman relegation. To wannan shine abin da ya kamata za su koma atisaye ranar Litinin. To tun yanzu ya kamata a ce an san waye mai horarwa, gidan a haɗe yake. Idan ƙungiyar ta nemi Sadiq da wane da wane, to mai horarwa ya zama cewa an gaya mar, sai ya sa ido. In ba shi ne irin ɗan wasan da shi zai aiki da su, to amma ba daidai ba ne dan a baya an ce wani mai horarwa an ba shi dama ya ka 'yan wasa, wai a ce kuma yanzu wanda ya zo ba za a bayar ba. Duk wanda yake da wannan tunanin ba tunanin ƙwallon ƙafa ba ne.
To bari mu je ga sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enyimba International, guda daga cikin ƙungiyoyi guda huɗu da za su wakilci Najeriya a gasanni da wato na nahiyar Afirka kenan, mai daraja ta farko da mai daraja ta biyu kenan, CAF Confederations da kuma CAF Champions League. Enyimba International daga cikin jerin wayanda za mu ga wakilcin su a gasa mai daraja ta biyu ta CAF Confederations tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta El Kanemi Warriors. To a shirye-shiryen tunkarar wani sabon ƙalubale kafin a shiga gasannin PFL sabon kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025, wato Tony Ademodi ya tabbatar da wannan ci gaban da kuma shirye-shiryen da Enyimban suke yi na wajen ganin sun garan bawul na tunkarar sabon kakar wasa a gasa mai daraja ta biyu a yankin nahiyar Afirka ta CAF Confederations, tare da yankurin ganin sun kawo 'yan bal ɗinsu na gida, wato wanda a kwatankwacin tsarin da aka bi a shekarar kakar wasan shekarar 2023 zuwa kakar wasan shekarar 2024 da suka zama zakaru a yankin nahiyar Afirka. Tony Ademodu ya bayyana cewa tsarin baya suke so su koma da suka tabbatar da cewa dai ya kai ƙungiyar gaci na samun nasarar tafiya da gasanni a yankin nahiyar Afirka sau biyu a jere, wanda ya ce barin wancan tsari har yanzu bai haifar wa ƙungiyar ta Enyimba ɗa mai ido ba. Yunkurinsu shine a dawo da 'yan ƙwallon ƙafa na gida wanda suke fafata a mabambantan ƙungiyoyi, musamman ma a gasar PFL mai daraja ta farko. To manyan 'yan bal 'yan wasannin dai da ake ta alakanta su da ƙungiyar ta Enyimba da ake sare nan da 'yan makonni za su ayyana su a matsayin sababbin 'yan wasannin su, akwai Chinedu Sunday, wanda tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars ne, wanda ya kammala kakar wasan da shuɗe a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lobi Stars. Akwai Odinaka Francis, shi ma daga Lobi Stars. Akwai Kalu Nweke daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enugu Rangers. Akwai Richard Christopher daga Sunshine Stars. Akwai Chukwudi Esoba daga Heartland FC. Akwai Onyekachi Okafo daga Heartland. Akwai Emmanuel Obobu daga Sunshine Stars, sai kuma Promise Anyawu dan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Heartland. Waɗannan su ne dai jerin 'yan wasan da ake sa nan da 'yan makonni ƙungiyar ta Enyimba za ta ayyana su a matsayin sababbin 'yan wasanni da za su wakilci Enyimban a kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025.
Eh, gaskiya na ga wannan batu cewa za a ayyana 'yan wasannin nan, amma gaskiya irin abin da zai faru da Pillars shine irin abin da yake faruwa da Enyimba. Ba mai horarwa kuma kana ayyana 'yan wasa.
Eh, amma dai ai shi Yemi Olarwa shi ake tsara.
Shi ma ya tafi karatu.
Eh, zai a bana ai zai
Eh, zai iya dawowa, kuma an tabbatar mar da ƙungiyar. Kuma me yasa suke neman Paul Okafo ɗin a matsayin mataimakin shi Olaruwajin yake ko Olawaye?
Yemi.
Yemi. Da haka gaskiya irin wannan matsalar, irin wacce muka yi sauka a kanta, irin ta Kano Pillars, ba mai horarwa amma kuma ana kiran dan wasa. Haka nan ma ba mai horarwa kuma zaka
To ba ka gani ko Yemin ne ya ba da yan wasan da yana tare da ƙungiyar, shi ya ba da suna ya ce a kama waɗannan da wanda ba.
Ko shi ya faɗa irin wannan, sai yasa kaga kullum muna faɗa cewar sai yasa ƙungiyoyin Najeriya ba sa ƙoƙari a CAF. Babu yanda za ka jera 'yan wasa 10, kuma ka duba 'yan wasan Heartland ma sun fi yawa. Kamar kawai wani abu ne, tunda mu 'yan yanki ɗaya ne an faɗa, bari ku zo ku ci abinci. Wannan abincin mutane ya su ta cin shi, amma fa ba za a samu biyan buƙata ba. Kuma al'ada ce ta league ɗin Najeriya, in dai za a tafi continental, wanda za su fara ga cewa sun fi zabarin 'yan wasa, saboda akwai lokutan da CAF yanzu sun buɗe kai rajista 'yan wasanninka da ƙungiyar da sauransu. Akwai lokacin da za su rufe. Da haka sai sa ga ana ta ƙoƙari a ka 'yan wasan, amma wannan kuma sai ka shigo da hukumar da suke shirya league ɗin. A nan ya kamata a ce league ɗin an fara shi kafin a fara
To tunda yanzu an ce za a AGM nan da mako mai zuwa, to kaga da wuri za a iya fara kasa.
Haka muke fata, tunda ai sun ce a 31 ga wata.
Ni ina kyakkyawan zaton kuma ina musu fatan Allah ya sa a yi 31 ga watan nan. Zai taimaki ƙungiyoyin aƙalla kan mu ga an cire su a kwaf na ɗaya, kwaf na biyu. Mu ga cewa sun ɗan yi nisa. Ni da har yanzu ban ba su damar su iya haɗa kafaɗa.
Sai ka ga jadawalin da ƙungiyoyin za su haɗu da su kenan.
Ai ko me ya faru ba su haɗa kafaɗa da manyan ƙungiyoyi ba. Akwai inda ake zuwa za ka ji ana cewa idan ruwa ya tsami sai akuya mai gemu. To akwai inda za a tafi sai wannan wasanni sai na su Al-Ahly, sai irin su Mamelodi Sundowns, su Raja Casablanca. In an tafi, saboda me yasa strategy ɗinsu ba irin wayannan ba ne na su ba. Duk da girmamawa irin su Kanu ne a gurin, amma an dai saba wannan al'adar league ya ƙare 16 su tafi, 15 su dawo. Wai me yasa ake ba da kwantiragin shekara ɗaya a league ɗin Najeriya? Ka duba Sunday Chinedu ya yi Pillars, ya tafi Lobi, yanzu ya tafi. Kawai duk shekara mutane sun zama 'yan cin abinci. Ka duba 'yan wasa uku daga Heartland, ɗan wasa daga Sunshine, ɗan wasa daga Rangers.
Biyu daga Sunshine.
Wayannan abubuwan dai gaskiya ni ina kallon su wani sa'in sai ringa jin takaici, amma na san ba haka ya kamata ƙwallon ƙafa ta zama ba. Ba haka kuma tsarin ƙwallon ƙafa yake ba na ƙungiyoyi. Kamata ya zamanto cewa tun kaka ta ƙare, idan kwantiragin Sadiq ya ƙare, to mu ayyana cewa ba za mu ƙara ma ba, ba shekara ta ba, mu kora mu kawo. Wayansu ne kawai suke yin shi a dabarance kamar yadda Pillars suka rubuta sai an ma waya, amma duk ƙungiyoyin Najeriya wannan al'ada ake in shekara ta ƙare kamar kulab ɗin unguwa za a tafi da wasu za a kawo su. Me yasa ake yi? Saboda ana samun cinikayyar kuɗaɗe.
To, masu sauraro wanda suka riske ma wannan gaba, Abubakar Sadiq Goma Jabir Hassan daga teburin wasanni mita 94.7 a zangon FM. Karɓi wannan sako kai tsaye, don muka dawo za mu je ga nahiyar Turai duka dai a fagen wasan tamola. Masu sauraro, ku dakace mu.
Wannan ba Ajinomoto ba ne, a bani Ajinomoto na cikin fakiti mai jan akushi wanda aka rubuta Ajinomoto gwara-gwara a cikin fakitin. Yawwa, aha, wannan shine ainihin fakitin Ajinomoto na ƙwarai. Ba a kulla Ajinomoto a ɗauraren leda, kuma Ajinomoto baya zuwa a dameji ko cikin buhu. Don haka ku lura, kada ku saya ko ku sayar da ɗan ƙulli na cikin buhu ko na dameji domin cin sa haɗari ne ga rayuwarku. Yanzu na san nawa Ajinomoto, kun san naku Ajinomoto a koda yaushe. Ku tambaya kuma ku nace sai Ajinomoto. Ajinomoto, zaɓi na kaɗai.
Masha Allahu, barkanmu da dawowa kai tsaye baya ga wannan sako ɗaya tilo da muka ɗauka. Shirin na labarin wasanni zai ɗora daga inda ya tsaya. Akwai damar ganin yadda muke gabatar da wannan shiri kai tsaye idan aka lalube mu aka fuska da zumunta na Facebook akan Guarantee Radio 94.7 FM, sai a sanya Kano a gaba. Man Jabir, mu ɗora daga inda muka tsaya. Ƙasashen ƙetare za mu tsallaka gasar cin kofin nahiyar Turai kafin mu je ga Copa America da tuni ma dai ƙasar Brazil an cika wandonta da iska a kai tsaye, sai dai kuma a jira.
Wasu dai kafin ka shiga magana da zan rufe da ita a ƙarshe a nan nahiyar mu ta Afirka da gida shine tambaya ce ga ɗaya ga duk wanda suke jihar Kano kawai, cewar me yasa ba a so a ba Usman Abdallah aiki a Kano Pillars, wanda mutane wataƙila ba su sani ba.
Na. Na.
Duk wanda yake jin cewa shi ɗan Kano ne, shi ma haka yake da haƙƙi a garin nan. Da haka wai tambaya dai ake yi.
To yanzu cewa aka yi ba za a bashi ba ko kuma? Oh, to ka tambaya kake.
Eh, ni tambaya nake, ina son neman ansa.
Na.
Ka san ina ɗan ba da wasu aikin gida.
Ba dai batu ne ni a mahangata, ai batu ne na nema inda ya tura takardunsa da komai kamar da suka ce a turan kawai.
A'a, ai nema nema ma labarin da na samu cewa sama da mutum biyar akan kansa ma sun kai cewa suna nema, tunda ai yanzu kamar ina da sibin ka da na kai za a buga alamar receipt.
An karɓa.
An ka karɓa. To mutane ma da suka ji cewa ana yi sun ma tura na shi Usman ɗin.
Nawa ɗin suka tura?
Tunda kamar CV ne yanzu ba ka rasa CV kwace-kwace sama da biyar ba.
Na.
Haka ni tambayar da nake, me yasa wayansu suka yi a matsayinsu na 'yan Kano, har ma wanda ake alakanta su da Kano, shi a matsayinsa na ɗan Kano ake ƙoƙin kar a bashi aikin, ko ake ta zantuka irin wannan ka ji daga ƙarƙashin ƙasa daga saman ƙasa, to wai me yasa ba a so a ba wani? In dai abu ne saboda ake ganin kuma in cancanta kake magana, duk ƙungiyoyin da wani ya riƙe a waje a ce a gida kamar naka shi yake ba da kai. Da haka mu ringa wa kanmu adalci, in wani bai cancanta ba kawai ƙungiyar ta fito ta ce ba shi da irin tsarin, amma a ringa zantuka irin wanda ba su taimaka ba, suna ɓata garin kuma suna ɓata ƙwallon ƙafar garin. Fatan mu dai abin da yasa muke irin wayannan tambayoyin dan ya zama cewa an samu daidaito, kar a samu abin da ya shafi rabin kai.
To an kai matakin kusa da na ƙarshe, semi finals a turanci, a gasar cin kofin nahiyar Turai ta wato Euro 2024. Masu masaukin baƙi an cika wadansu da iska. A irin su ƙasar Turkiyya su ma dai an yi waje da su. Da sauran ƙasashe ma dai da suka kasa kai kaci har da ɗan a ƙasar Portugal da ya ƙunshi ɗan wasa Cristiano Ronaldo. A Sifaniya da Faransa akwai wasa tsakanin Netherlands da kuma wato kai tsaye a jiya da ƙasar Ingila. Waɗannan su ne ƙasashe guda huɗu da suka rage a waccan gasa. Manyan ƙasashe ne wanda a iya cewa duk sun taka rawar gani tare da samun nasarar tafiya da wancan kofi a mataki na tarihi.
Amma dai a jiya ƙasar Ingila da kuma ƙasar Netherlands su ne ƙasashe guda biyu da suka fi son waɗancan guda biyun da suka kai ga gaci. Yawanci ƙasashen da ake ta hasashen dai za su yi tafiya da wannan kofi, musamman ma hasashen da Jose Mourinho ya yi na ƙasarsa ta Portugal, to an cika wa ƙasarsa Portugal wandonta da iska. Ana ta hasashen daga Ingila sai Jamus a tsayin ƙasashe da a Sport 365 suka wallafa, to masu masaukin bakin ma dai an yi wajen rutu da su. Illa iyaka ƙasar Ingila da har yanzu dai ake ta cewa ita ce a mataki na ɗaya na tafiya da kofin, tana ta tsallake rijiya da baya. Ya abin yake matakin kusa da ƙarshe? Ingila da Faransa dole sai an cire ƙasa guda. Netherlands da kuma ƙasar Ingila, a wato Spaniya da Faransa dole sai an cire ƙasa guda. Netherlands da kuma ƙasar Ingila su ma dole sai an cire ƙasa guda, a samu ƙasashe guda biyu da za su fafata a mataki na ƙarshe.
E, gaskiya wasannin akwai inda za ka ga cewa suna ba da mamaki, amma ni dama tun farko a hasashe na ina ta kallon cewa wacce ƙasa hudun ni na fi ganin kofi a nan: Spaniya, Jamus, Portugal da Faransa. To yanzu kaga an rage biyu sun dawo. Da haka ni na fi ganin cewar cikin Spaniya da Faransa duk wanda ya je wasan ƙarshe ya fi dama. Amma na faɗa cikin shirin da muke ran Laraba cewar kuma alƙalma za su iya canjawa zuwa lokacin. Amma Ingila mutane ba sa ba ta dama, to za ga tana ta tafiyar yadda ake faɗa Hausance biri a yashi. Amma fa suna da dama, kuma za ga cewa ko ba sa ƙoƙari sukan iya samu nasara, kuma suna ƙara gaba, suna ɗan gyara kuskurensu, suna ɗan ganin cewa ta ina wani zai shigo ya ba da gudunmawa.
Kuma shi Southgate ɗin yana ɗan bin shawarwarin tsofaffin 'yan wasanni Pound da take bawa ƙasar ta Ingila.
Sosai kuwa, kuma mutum ne da za ga cewa gaskiya a iya magana dai a kuma nutsuwa in yana magana, cewa da wahala ka ga masu horarwa da suke da wannan nutsuwar. Amma ita gasa ta ƙasa ita ba magana ba ce ta kamar kulabluka, za ga cewa ba lallai kana da tarin 'yan wasa ka iya ci ba. Wanda na yi mamakin ka duba ƙasar Netherlands, yaƙi ba nasara a yanda suka zo wannan guri.
Mataki na alfarma.
Na alfarma, amma kar kai mamaki, ƙwallon ƙafa ce, ka gansu a wasan ƙarshe. Haka za su buga da Ingila, nan ma za a sha kallo. Amma wasan da zai fi ɗauka hankali wasan Spaniya Eh, ana ta buga wasannin ƙarshe kafin wasan ƙarshe.
da Faransa.
Haka aka buga Portugal da Faransa, wasan ƙarshe ne wannan. Haka Jamus da Spaniya. Spaniya ni inda take ban mamaki shine salon da ƙungiyar take kai a shekarun baya har yanzu za ga cewa ba su dina ba. Kuma manyan 'yan wasanninsu suna ba su gogewa, kuma irin mataimakin jagoransu, kaftin ɗinsu, wanda ni dai na sha faɗa gurbi ne ni da na sani sosai, matakin lamba 4. Za ga cewar mahimmancin Rodri ya wuce kuma ga ƙungiyar ƙwallon ta Manchester City, ya zama kuma a ƙungiyar ƙwallon ta Spaniya shi ma har yanzu ɗan wasa ne da in yana buga yake ba su wani abin da bana jin akwai wanda zai buga wannan guri tun Busquets ya ba da wannan abin. Da haka Spaniya su ma suna ƙayatarwa wajen buga ƙwallo da kuma samun nasara. Kuma ga yara kamar yadda muka faɗa a wancan shirin, kuma kai ma ka faɗa wajen cewa ga irin su ɗan yaro Lamine Yamal da wancan su Nico Williams da su Morata. Duk da Morata akwai shekaru, amma za a ga cewar yakan sauya ya suka soko irin su Moreno da waye. Wasan zai ƙayatar. Faransa kuma tana da gogaggun 'yan wasanni daga lamba 1 zuwa lamba 11. Wasa ne da zai zamanto cewa ba a ci da yawa, ci 1-0, ci 2-1, bugun da kai sai mai tsaron gida. Nan ma za mu samu mutum ɗaya ya tafi final, Faransa ko Spaniya, haka ma Ingila. Amma ni na fi ganin damar Ingila saboda yanayin da Netherlands suka zo gurin nan. Amma ita gasa ba ruwanta da alfarma, ko kana ƙara gaba kana ƙoƙari. Kuma har yanzu ina ganin cewa Southgate ya fara ɗan ganin cewar kuskuren da yake yi, mun faɗa emergency lamba 3 babu Luke Shaw ya fara samun wasanni. To kar kai mamaki wasan semi final ya buga minti 90 ko ya fara da shi. Wancan ɓangaren na lamba 11 har yanzu ya ƙi yarda da ɗan wasan Newcastle, wancan Gordon, amma za ga cewa shi ake buƙata. Kuma akwai abin da mutane suke ta ganin cewa ya kamata ya gwada Declan Rice, Phil Foden da Jude Bellingham. Wataƙila ya gwada su su uku a tsakiya, duk da dai Bellingham da su da Foden role ɗaya suke buga, lamba 10 10. To ka buga abin da ake cewa two tens, lamba 10 guda biyu, shi Declan Rice ya musu. Amma wannan kuma kana risking tsakiya ka, kamar sanda aka to gurin zai zama a buɗe, amma ya danganta yadda ka iya mamaye wasa. Amma Ingila gaskiya suna da damar zuwa wasan ƙarshe, kuma duk yanda ake ganin ba sa ƙoƙari, Gareth Southgate shi yake busa musu rai. A tournament uku da ya buga ya je semi final a gasar cin kofin duniya, a Euro ya ƙara zuwa wasan ƙarshe, yanzu kuma ya ƙara zuwa matakin semi final. To da haka in dai kana cewa
Ba wata hujja da za a ce a sallame shi ko kada a ƙara masa
Eh, amma dai dole kuma in baka ci kofi ba, rayuwar ta koma ta cin kofi. Haka harkar koyarwa take. Amma kullum mu irin mu muna ganin cewa cin kofi ba shi yake nuna kyan mai horarwa ba. Ka duba Portugal da wannan Martinez, nasarar da ya samu da ƙungiyar ta Belgium amma ya kasa kai su ko matakin semi final.
a baya,
Yanzu ya zo ya ɗau ƙungiyar ta Portugal, wanda ana ganin cewa suna da tarin 'yan wasa, ko matakin kusa da na ƙarshe.
Shi ma dai ga ayyuka biyu ya karɓa kuma har yanzu bai gamsar ba. Da haka kar kai mamaki irin sa ka ji cewa yayi gaba, amma mutane suna ta alakanta da wani abu Cristiano Pepe, wannan wani abu ne na daban. Amma dai wannan ƙasa biyun za a samu wasan ƙarshe. Amma har yanzu Sadiq, da wahala mutum ya ma analysis cewa yayi ga wacce za ta iya lashewa. Wayannan hudun duka kar kai mamaki ga ɗaya ta koma da shi. Wasannin ƙasa ba irin na ƙungiya ba ne.
To mu je ga ƙasar Brazil, gasar Copa America, su ma dai an cika su da iska, inda suka gaza doke ƙasar Uruguay a matakin a dab da kusa na ƙarshe, quarter finals kenan, inda bugun da kai sai mai tsaron gida ya raba waɗancan ƙungiyoyi guda biyu da ci 4-2 bayan kammala mintuna 90. Kasan su babu ƙarin wa'adin mintuna 30 extra time. Ana gama 90 ɗin nan za a tafi bugun da kai sai mai tsaron gida. Duk da dai cewa dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Uruguay ɗin bata kammala mintuna 90 da 'yan wasannin ta guda 11 ba. Akwai a wannan haka yake, ɗan wasa Nathan Nandez an a wato dankara masa katin kura bayan dawowa daga hutun rabin lokaci.
Jan kati.
Mai horaswa Dorival Junior shi ma dai ya yi kewar ɗan wasa Vinicius Junior, wanda shi ma dai bai jagoranci wasan ƙasar Brazil ɗin ba a jiya, inda kai tsaye suka gaza amfani da damammakin da suka samu. Wasa ne aka shafe mintuna 90 cikin keta, kowace ƙasa cikin ƙasashen nan guda biyu sai da suka yi keta su 41, wasu kuma ma dai an ba su katin gargaɗi har ma da guda da aka bashi wato katin kora kenan a waɗancan wasan karawar da suka yi.
Da yawa.
A Copa America dai bawa batun extra time, hakan ne ya sa mintuna 90 da aka kammala ya sa bugun da kai sai mai tsaron gida ya raba waɗancan ƙungiyoyi guda biyu. Haɗuwa na 13 kenan kowannen su Uruguay ba ta iya samun galaba akan ƙasar Brazil sai a jiya, kuma rabon da ƙasar Uruguay ɗin ta samu galaba akan ƙasar Brazil tun shekarar 2001, sai a wannan gabar da suka samu nasarar doke ta da bugun da kai sai mai tsaron gida a gasar Copa America. A iya cewa wani sabon gini ƙasar Brazil take yi a yanzu. Brazil ɗin yanzu ba ta da bace. Mun ga gasar cin kofin duniya a ƙasar Qatar ba su kai inda ake hasashen za su kai ba. Copa America ma dai an sallame su. A iya cewa yanzu Argentina tamkar sama da Brazil take a matakin ƙasa da ƙasa a wancan yanki.
Eh, gaskiya za ka iya ganin cewa Argentina ta ribata da abu biyu: manyan 'yan wasanni da suka jima tare da kuma mai horarwa da kuma nasara da suke da ita a cure. Za ga cewa ba su cika canja tawagarsu ba, mutum ɗaya biyu ake ɗan ƙarowa in ka yi ƙoƙari a ƙungiyarka. Amma Brazil da na kalle su jiya, Sadiq, za ka ga cewa gaskiya Brazil babu 'yan wasa, babu 'yan wasa. A ce wai kamar irin su Douglas Luiz da girmamawa da irin su Bruno Guimaraes, a ce wai su ne 'yan wasan tsakiya na Brazil, wanda za ka san cewar da Brazil duk wanda ta ɗauko abin da ake cewa star ne a ƙungiyarsa. Amma yanzu ga cewar Militao bai samu wasa ba, su Marquinhos ne ba. Ka duba can lamba 3 ɗan ƙasar Brazil ɗin ne ma a league ɗin Brazil ɗin yake, duk da suna da wani al'ada su Danilo, wanda ni gaskiya ba da girmama mai yawa na raina 'yan wasannin da Brazil suke, shi yasa Vinicius ɗin rashin sa a jiya zai taɓa su. Amma sanda Brazil take Brazil, kana magana cewar Ronaldinho, Rivaldo, Ronaldo da wancan ɗan wasan wanda ya buga Barcelona, Romario. Da haka kowanne mutum ɗaya zai iya ci ma wasa a wannan wasa. Amma yanzu kana magana su Rafinha, su Savio, gaskiya Brazil za ka iya ganin cewar Brazil ba irin ta da bace. Amma ka san mai reno, in kana reno wata rana za ka sa reni 'yan wasannin nan su zama wasu. Maganar Brazil sai dai su bawa lokaci. Da haka in an zo Copa America ko Latin, gaskiya Argentina tana gaba da kowa. Amma da yake wasanni ne na ƙasa da ƙasa, abu komai zai iya faruwa. Amma babban abin da ya burge ni a gasar Copa America, rashin extra time ɗin nan da ake yi. Duk wanda yake fahimtar ƙwallo, 'yan wasannin nan sun buga kaka guda ba hutu, sun zo suna bugawa ƙasashen su. To idan kana tara musu gajiya, hutun sati 2 ne, sati 3, a yaushe jikinsu ya dawo hayyacinsu suka ƙara komawa? Da haka wannan taimakon da hukumar ta shirya gasar Copa America ta taimaka wa 'yan wasan da lafiyarsu, kuma za su so haka. Fatan su Euro ma su dan kwaikwaya, duk da kasan su Turawa ba su cika san a ce abu ba daga gurin su ya zo ba, amma wannan shine hanya ta 'yan wasa su zauna cikin lafiya. Amma na tausaya wa ƙasar Brazil wanda sun dan fara ginin su, amma gaskiya zaka ga akwai gogewa da yawa a cikin tawagar ƙasar Uruguay. Da haka ban yi mamaki ba irin su Bento ka za ga cewa 'yan wasannin har Caceres wanda ya buga Barcelona, irin su har yanzu suna nan.
Shekaru sun ja amma suna
Amma suna za ga cewa su yawanci suna da experience, suna da yara.
Ai har Suarez ma yana duk da dai cewa yana dan wannan haka yake.
Bai cika fara ba.
Ka duba wani sadaukarwa ma dai da Darwin Nunes ya wa Suarez ɗin. Ka san shekaru sun ja, Darwin Nunes ɗin ana gani kamar shi ya kamata ya goya wannan riga mai lamba 9, amma kuma ya haƙura ya ce a ba Suarez lamba 9, ni zan ɗauki 19, saboda tsohon ɗan wasa ne da ya ba wa ƙasar gudunmawa sama da ni da yanzu nake kan gaba bayarwa.
9. Wannan haka yake, kuma girmamawa wajibi ne a harkar ƙwallon ƙafa inda ana so a yi nasara. Fatan mutanen Najeriya da suka buga national team Za su koyi wannan irin ta'adar, amma baka ji an ce Obi na rigima da Olise ba, waye Finidi, ko kaga wancan yaron Osimhen ya fito yana zazzagin mutanen Najeriya, wai tunanin shi yana faɗar gaskiya. To irin wayannan abubuwan kaga ya kamata a koyi da su, amma Uruguay su ma suna cikin ƙasar da za a nemi kofin nan da su, amma wannan kofi na Argentina ne idan sai in ita ta ba wata ƙungiyar ta ba wata ƙasar.
To a fagen Zawarcin 'yan wasanni, gasar cin kofin gasar nahiyar Turai ta Euro dai an zo matakin kusa na ƙarshe, kuma akwai matasan 'yan wasanni masu ƙarancin shekaru da suka nuna kansu tun daga matakin rukuni-rukuni, musamman ma a matakin ƙasa da ƙasa. To akwai nazari da muka yi na wasu fitattun 'yan wasanni da ba abin mamaki ba ne idan suka bar ƙungiyoyin da suke jagoranta zuwa sababbin ƙungiyoyi. Man Jabir, la'akari da rawar da suka taka musamman ma a matakin wato ƙasa da ƙasa a waccan gasa cin kofin nahiyar Turai. Dan wasan da ya zo mataki na ɗaya shine Nico Williams, ƙanin Inaki Williams, wanda ya ƙi sanya wa ƙasar Ghana riga, ya sanya wa ƙasar Sifaniya riga. Mai shekaru 21, ana ta alakanta shi da raba gari da Athletic Bilbao, inda Chelsea ake cewa ita ce kan gamar zawarcinsa akan kuɗi euro miliyan 60, kwatankwacin fan miliyan 51. Baya ga Nico Williams akwai Xavi Simons, wanda ɗan wasa ne mallakin Paris Saint-Germain PSG, amma yake ta kewaya a ƙungiyoyin mabanta a mataki na aro. Kakar wasan da shuɗe a RB Leipzig ya kammala, kuma sabon kakar wasa ana kyautata zaton zai zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, ko a mataki na aro ko kuma a mataki na dindindin. Za mu jira magani. Baya ga ƙungiyar Otto Bayern Munich da irin su Manchester United da Arsenal na daga cikin jerin 'yan wasan a ƙungiyoyin da suke zawarcin wancan dan wasa Xavi Simons, da hukumar PSG suka ce idan har aka samu ƙungiyar za ta ba da fam miliyan 85, to fa za su iya cefanen da shi a mataki na dindindin. To baya ga shi akwai ɗan wasa Nicolas a wato Zuwawald daga ƙasar Austria, shi ma dai ɗan wasa ne da ya taka rawar gani ya kuma tabbatar da ƙungiyar ta fito daga matakin rukuni-rukuni, hasali ma dai a mataki na ɗaya ƙarƙashin kulawar Ralf Rangnick a matsayin mai horaswa. Baya ga shi akwai Fabian Ruiz. Fabian Ruiz ma dai kai tsaye ya taka rawar gani, wanda mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint-Germain ne, musamman ma a ƙasar ta Spaniya. Akwai takwaransa Dani Olmo, wanda shi ma dai ake kyautata zaton zai iya raba gari da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig, musamman ma zawarci da yake samu daga Manchester City da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Barcelona. Akwai Dan Ndoye daga ƙasar Switzerland, shi ma dai ya taka rawar gani. Ɗan wasanni ne wannan haka yake ya sanya masu riga ba. Baya ga su akwai irin su Kvaratskhelia, akwai wato irin su wato ɗan wasa Ferdi Kadioglu daga ƙasar Turkiya, akwai Maguire daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace daga ƙasar Ingila, akwai ɗan wasa Ricardo wato Calafiori daga ƙasar Italiya, wanda ana gani ko masa bai fice wato ƙasar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba.
E, gaskiya wannan to kaga a nan shine bambancin misali na farko da ne da ka kawo 'yan wasannin da Enyimba take fatan ta ayyana. Idan ka tambaya cewa scout report ɗinka a baka cewar ya suke, me suka yi, bana jin akwai wani mutum ɗaya da zai iya baka. Amma yanzu a Euro ɗin nan duk ƙungiya ta tura da scout da aka ran da ka je ka kalli scout report ɗin Nico Williams ɗin nan, za ka yi mamakin cewar ga kwalitinsa, ga kuma abin da ya sa Chelsea ta dage take so ta siya. Haka wannan shine kaga ƙwallon ƙafa ta Turawa, ko kuma tsarin da ƙwallon ƙafa ya kamata a ce tana kai. Wayannan mutanen suka mana nisa. Fatan dai za mu kwaikwaya da cewar mu ringa turawa da masana suna samo mana 'yan wasanni wajen cewa da za su yi daidai da irin tsarukan da mu muke da su a ƙungiya, amma ba wai kawai kaka ta ƙare wai mu kawo sha mu saki sha ba. Amma wannan ɗan wasan Nico Williams ya cancanci ya tafi akan kuɗin da ake tunanin ya tafi, 50 ne ko 60 ko 65, duk da yanda ya samu. Kuma shi ma wancan ɗan wasan da ka kawo da na ga Manchester tana nema, wannan Simon ɗin nan.
Xavi Simons.
Zai yana da matuƙar kyau kuma yaro ne da haka kuma yawo kansa gyaɗar doguwa zuwa aron da ya je irin su PSV, ya tafi kuma irin su RB Leipzig. Wannan shine inda baka samu dama ba ka je wani gurin ka gwada. Da haka zaka ga cinikayya da yawa. Olmo ma ina tunanin cewa zai ba ƙungiyar.
Leipzig.
Ina zai je? City shekara 2 suna neman shi amma ba su samu ba.
Ga Barcelona.
Ga Barcelona, matsalar Barcelona yanzu saboda maganar kuɗi, kuma yanzu ma 'yan wasannin da suke da su suna tunanin su fitar da wasu don su samu kuɗi. Amma akwai cinikayya ta yara da yawa da za a yi a wannan gasa Euro da ta bada dama aka gansu, wani ma hankali bai je kai ba, amma buga Euro din kowa ya tura da scout ɗinsa, kuma za ka ga irin cinikayya da ake. Amma irin su ƙungiyar lafa ta Bayern Munich, ni ina ganin cewa ya kamata su koma tunanin manyan 'yan wasanni da girmama mai yawa. Kana kawo Olise da Crystal Palace, kana kawo Paulinha daga Fulham, kamar darajar 'yan wasannin ta yi ƙasa.
Amma dai duk da haka, in dai da quality, to baka kallon daga ina mutum ya to kai zaka ƙara matsar da shi ya zama babba. Amma kaga irin su Kimmich sun fara cewa to tunda an gama Euro za mu yi magana. Jamal Musiala, ɗan wasa ɗaya da zai ɗau hankalin ina zai je. Fabian Ruiz da ka kawo tun yana Napoli, na kalle shi yana da gogewa, amma zuwan sa PSG kamar bai samu dama ko yanayi mai kyau ba, amma yanzu ya ƙara tabbatar da kansa, value ɗinsa ya ƙaru a Euro. Haka za mu ga cinikayya ta yara da yawa a wannan gasa ta Euro da aka buga da kuma Copa America da sauransu.
To akwai labaru da dama. Bremer ma dai an ƙara dawo da alakanta shi da raba gari da ƙungiyar ƙwallon ta Juventus zuwa ƙungiyar ta Manchester United, amma dai har ya bayyana cewa yanzu a babbar ƙungiya yake ta Juventus, kwatankwacin ƙungiyar da ake alakanta shi da shi ta Manchester United a gasar Premier ta ƙasar Ingila. Ya ce ba shi da sha'awar raba gari da ƙungiyar, kuma yana gani da zuwan Thiago Motta zai ƙara zaburar da kafatanin 'yan wasan Juventus ɗin wajen ganin sun kawar da duk matsalolin da suka fuskanci a kakar wasan da ta shuɗe. A za dai mu jira magani. Nan ma dai ƙungiyar ta Inter Milan sun ɗauki Piotr Zielinski a wato daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta SSC Napoli. Mu je ga wato wannan labari a kai tsaye da ke cewa Pepe dai na samun zawarci da ƙungiyoyi da suka fito daga gasar a Saudi Pro League, musamman ma bayan wa'adin kwantiraginsa da ya ƙare a sassanin ƙungiyar FC Porto. Wannan dan wasa mai shekaru 41 da yi wanda ba zai haƙura ba, zai ci gaba da murza leda. Nan ma dai Manchester United na ci gaba da tattaunawa da dillalin dan wasa Joshua Zirkzee wajen ganin an cimma matsayi akan zunzurutun kuɗi euro miliyan 40. Dan wasa Donny van de Beek ma dai zai raba gari da Manchester United zuwa ƙungiyar ƙwallon ta Girona akan kuɗi fan 500,000, amma dai akwai allowance allowance da aka ɗora wanda adadin su zai kai zuwa fan miliyan 4.5. A nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur na yunƙurin ganin ta buɗe tattaunawa da ƙungiyar ta Crystal Palace akan ɗan wasa Eberechi Eze domin ganin ya koma filin wasa na Tottenham Hotspur Stadium, duka dai a birnin na London. Real Madrid ma dai na yunƙurin ƙara buɗe sabon tattaunawa da dillalin ɗan wasa Alphonso Davies da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Alphonso Davies bai dai ya ƙi aminta ya tsawaita kwantiraginsa da zai ƙare nan da shekara guda, kuma an tabbatar da hasashen ɗan wasan da kuma ra'ayinsa ya karkata ne zuwa filin wasa na Santiago Bernabeu. Waɗannan dai su ne manyan labaru da muka ciro masu sauraron mu duka dai a fagen a wato zawarcin 'yan wasanni. Man Jabir, ga layukan mu suna kaɗawa, bari mu ji layi na farko. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da wannan lokaci, waye akan layi?
Barkan ku da aiki.
Na'am.
Alhamdulillah, Kamisu Bala Fama bi Kamis FC Barcelona.
To man bi Kamis, muna tare da kai.
Bari ta muke zai magana da jami'i a yan ban da tarihi irin na Brazil wanda ko ido karin da za ka ɗauka.
Na'am.
A gaskiya da ƙungiyar, kamar yadda tsofaffin yan wasan sa a baya suke maganganu akan tawagar.
Na'am.
A gaskiya ina ganin gaskiya kamar ya ba abu mamaki ba idan an cire sa wannan gasar. Sannan kuma gaskiya a irin nan ya fitar da matasa yan wasa, muna fatan kamar da ba za a ringa shigo da matasa wanda za su ringa saka kuma da kusan sai da su ake yi. Fatan za ku tashi lafiya.
To ma'am bi Kamis, muna matuƙar godiya Malam Kamisu Bala. 08108824966 shine layin da za a shigo cikin wannan shiri kai tsaye. Salamu alaikum. Amma alaikum salam, dan daga murya, waye akan layi? To muna tare da kai mai Barcelona.
To alhamdulillah, mun ji labarai, kuma labarai sun yi daɗi. Kuma zan ɗauki batun ficewar ƙasar Brazil a jiya gasar Copa America.
Na'am. Na'am.
Gaskiya na yaba wa 'yan wasan Uruguay duba da irin ƙoƙarin da suka yi. Da ɗan wasan mu na Barcelona wato Ronald Araujo ya samu rauni. Amma muna fatan ya dawo nan gaba kaɗan domin ya ci gaba da buga ƙwallon sai yadda ya kamata.
Na'am.
Nan kuma gasar Euro a ƙarshe dai mu ƙasar Spaniya muke goyon baya, muna fatan za ta lashe wannan gasa. Fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya da wannan gudunmawa taka. 08108824966 shine layin da za a shigo cikin wannan shiri kai tsaye. Man Jabir, sai a fara lalubo sakonnin da aka tura maka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da wannan lokaci, waye akan layi?
Ina muku fatan alheri, sunana Ahmad Abu Wadau.
To Malam Ahmadu, muna tare da kai.
Yawa, to ni dai ina fatan dai Allah ya taimaki Najeriya, Allah ya ba sa a duk lokacin da ake wasan ƙwallon ƙafa.
Na'am.
Fata na kenan, saboda mu muna goyon bayan sa, amma kuma shugabannin suna ɓata mana da to dai ba za mu ci komai ba, Allah ya taimake mu a cikin ƙwallon ƙafa.
To.
Ahmad Abu Wadau.
To muna matuƙar godiya da wannan gudunmawa taka. A layukan da ake ta turo saƙonni dai suna ta shiga. Wannan ya ce salam, kuna tare da Nura Shaga hoto wasu abin boka, ina muku fatan alkhairi har da masu sauraro. Ina yi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars fatan alkhairi ga duk mai horarwar da zai zo Wato Hotoro Pro 2, Kano Pro 4, a tashi lafiya. Wannan cewa fata alkhairi daga Sarki Dadi Sauna Jambulo. Wannan ma dai Bashir Sosa Sauna Jambulo ya turo da nasa. A gasar ma dai Jogana World Football Association Premier League mako na 10 tun a ranar Juma'a. To sakonnin dai sun zo a cushe a kuma haɗi. Muna dai godiya a injiniya Honorable Isaac Mai Walda Jogana daga turo da wannan saƙon. Man Jabir, gare ka.
To nan kuma gasar kofin Malam Aminu Kano aka buɗe, wato Sky Limit sun buga da su da ƙungiyar lafa ta Saraki Babies. Sky Limit na da ɗaya, ita kuma Saraki Babies na da biyu, daga shugaban gasar Sani Muhammad Kawo. Sai kuma sakonnin fata alkhairi ga irin su Sarki Dadi kamar yadda ka faɗa, irin su shi Lawan na Mai Goro kenan, yana cewa wai Allah a sauri a kawo mana coach daga na Kano Pillars. Ga irin su Malam Abdulkarim Baba nake unguwar Ginyu suna mana fata alkhairi, irin su Awali Figo da kuma Anas Labi Lisi Sani Mai Nage, shi ma ya ce yana tare da mu, da sauran wanda suka turo da sako, muna kuwa fata alkhairi.
To masu sauraro, za mu ja labulen wannan shiri mai salama da ku. Sabon shirin na nan tafiye a gobe da misalin ƙarfe 11. A madadin ne Abubakar Sadiku nake cewa a ci gaba da kasancewa da mita 94.7 a zango na FM. Mun barku lafiya.